Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Babu ko shakka watan Ramadan wata ne mai albarka, kuma lokutan shi lokuta ne masu tsada waɗanda ya kamata mutum ya ba su kulawa ta musamman, musamman kasancewar a wannan wata mai albarka Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada mana ayyuka masu tarin yawa waɗanda ya kamata mu ba su kulawa, kuma za mu ga watan yana wani irin gudu na musamman. So wannan yana ankarar da mu cewa lokaci yana da matuƙar tasiri a cikin wannan wata mai albarka, saboda lokaci wani abu ne wanda idan ya wuce ba zai dawo ba, kuma baka da abin da za ka iya yi na samun nasara ko kuma samun rashin nasara a cikin rayuwa idan ba ka kula da lokaci ba. Da haka waɗannan kwanaki masu albarka, musamman na ƙarshe na watan Ramadana da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta wannan al'umma da su, akwai ayyuka da yawa. To amma kafin maganar ayyukan ya kamata mu lura da lokaci. Na farko, mu san cewa in sun wuce ba za su dawo ba, kuma ba mu da wani abin da zai tabbatar mana da cewa mu ma za mu iya riskan lokaci na gaba. Da haka akwai buƙatar mu ɗauki dukkan matakan da muka ɗauka a lokacin da muke fuskantar ko muka shigo goman ƙarshe na watan Ramadan. Allah ya mana gata da yawa, Allah kuma ya azurta mu da alkhairi da yawa. Idan har ba mu yi amfani da wannan dama ba, to ina tabbatar za mu yi nadama watan wata rana, ko a nan duniya ko kuma bayan mun koma zuwa ga Allah. Da haka akwai tsananin buƙatar kula da lokaci. Lokaci a cikin shi ne ake yin komai. Duk abin da ka gan an lissafa a cikin waɗannan kwanaki na watan Ramadana, a waɗanda ya kamata a ce an yi magana ɗaya bayan ɗaya a kansu, to suna da buƙatar lokaci. Wannan lokaci yana da kyau mu kalle shi ta fuskoki da yawa. Fuska ta farko, kamar yadda na faɗa, mu kalle shi a matsayin abin da bai dawowa. Fuska ta biyu, mu kalle shi a matsayin wani abu ne wanda cikin shi ake komai a rayuwa. Fuska ta uku, mu kalle shi a matsayin da riba da faɗuwa duka a cikin lokaci ake yin su. Kuma lokacin da aka ce maka ga lokaci nan tafe na kwanaki na 10 na watan Ramadan, to ya kamata a matsayinka na musulmi mai imani, mai fatan gamawa da Allah lami lafiya, a ce ka fara lissafin su tun kafin su shigo. Menene lissafin su tun kafin su shigo? Shine duk wani minti, duk wani sakan, duk wani ainihin wato abin da zai iya ɗarawa akan wannan, to yana cikin fa lissafin nan. Da zaran an ce 10 na ƙarshen watan Ramadan, to za su fara ne daga sakan ɗin farko na shigowar wannan yini. Kuma idan Allah ya sa ka amfana da shi, to ya kamata ka gode ma Allah. Idan baka amfana da shi ba, tunda Allah ya sa kwanakin na da yawa, kwana ɗaya ɗaya har 9 ko 10, to kana iya amfani da abin da wato ya zo bayan wannan lokacin. Ya kamata mu ankara da cewa damar da Allah Subhanahu wa ta'ala yake bamu, ƙaunanmu yake, yana son mu ne, kuma yana so ya mana rahama, kuma yana so ya mana gata, kuma yana so ya ji kanmu, kuma yana so ya sa mu rayuwarmu albarka. Akwai abubuwa da yawa idan aka zo lissafinsu za ka fahimci kacokan Allah Subhanahu wa ta'ala ya girmama wannan al'umma ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar samun mana da waɗannan kwanaki guda 10 na ƙarshen watan Ramadan, waɗanda idan muka yi amfani da su za mu samu alkhairin duniya da na lahira. Abin da zai burge ka, idan ka kalli waɗannan kwanaki za ka ga suna da sauƙin mutum ya ci moriyarsu, sannan kuma suna da sauƙin wucewa idan mutum bai ankara ba. Kenan ya kamata mutum ya shagaltu da ibada a cikin waɗannan kwanaki guda 10, musamman a irin zamaninmu da muke tare da abubuwa masu shagaltar da zukata, masu shagaltar da ainihin wato rayuwa, shine abin da ya shafi social media. Za ka ga wasu ana can ana ƙiyamun laili suna social, suna ainihin chatting. Za ka ga wani a daren Lailatul Qadr ma da Allah ke badawa, shi a lokacin yana can yana shagaltuwa da wayar shi.
Za ka ga wani a lokacin da ya kamata a ce ya yi amfani da damar shi ya ba da sadaka ko ya yi wasu ayyuka na alkhairi na musamman a waɗannan kwanaki, sai ga ya shagaltu da abubuwa waɗanda ba za su yi mashi amfani ba a duniya, kuma ba za su yi mashi amfani a lahirar shi ba. Balma in an ma ya sa'a bai shiga wasu ɓangarori da za su taɓa mashi imanin shi ba, ko su taɓa mai addinin shi, ko su taɓa mai ingancin rayuwar shi ta nan duniya da ta lahira. So don haka yana da kyau mu ba lokaci muhimmanci. Allah ya rantse da shi, Allah ya ba shi kulawa, Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauke shi wani mazubi, wata dama, wani yanayi wanda idan baka yi amfani da shi ba wucewa zai. Ai har Larabawa suna wani karin magana wai alwaqtu kasaifi in lam taqta'hu yaqta'uka, cewa lokaci kamar takobi yake, in baka yanke shi ba to zai yanke ka. Duk abin da kaga Allah ya tsara a duniyan nan, Allah da kanshi yana kula da lokaci. Allah bai bari lokacin abu yayi bai yi shi ba, kuma Allah bai barin wani aiki wanda Allah shi ya tsara ya yi shi a ce sai bayan lokacin da wannan wato ainihin aiki ya wuce sannan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce zai aiwatar da wannan aiki. To ya kamata mu kalli rayuwar magabata, rayuwar manzon Allah da sahabbai, rayuwar manya-manyan jigajigan bayan Allah na kware waɗanda suka ci moriyar lokacinsu. To mu amfani da wannan dama a waɗannan kwanaki guda 10 na ƙarshen watan Ramadan, mu ribaci ayyuka na alkhairi, mu ribaci alkhairi mai yawa, mu yi amfani da damanmu, domin akwai bayan Allah da na sani waɗanda sun so su shigo cikin watan Ramadan kuma su ci moriyar wannan lokacin, amma Allah bai ba su dama ba. Ko abin duniya kake nema, ai akwai mutane da muka sha yin magana da su, wani ya ce na tanaji wasu addu'o'i da nake so inganta kasuwata, ko in inganta karatuna, ko in inganta aikina na gwamnati, don in yi amfani da wannan dama cikin wannan goman na ƙarshe in shagaltu da addu'a da roƙon Allah da gabatar da ayyuka na alkhairi domin cin moriyar wannan abun da kuma samun nasararsa. So akwai ayyuka da yawa a cikin wannan ƙarshe, kwanaki na ƙarshe na watan Ramadan. Insha Allahu ta'ala na san dama ta ba da za a tattauna a kansu ɗaya bayan ɗaya, wanda ɗan Allah ya da muka yi amfani da damar da Allah ya ba mu da lokacin da Allah ya ba mu, za mu ci moriya, za mu amfana, kuma za mu yi godiya ga Allah da ya ba mu wannan damar, musamman ranar da za a yi sakamako, ranar da za a ba kowa littafinsa a hannun dama ko na hagu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa. Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da mu akan ayyuka na alkhairi, ya sa mu ribaci waɗannan lokuta masu albarka. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.